Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Gaban Asim ne kuma ba da dam, haka kawai ji kwata-kwata hankalinsa ya ƙi kwanciya tunda ya ga yarinyar. To in dai ni ɗin mijinki ne, ban amince miki wannan binciken ba, tunda ban ga amfanin yinsa ba. Kai yaya? Shi ko ke da amfani a gare mu. Ka sani ko maman nata tana da alaƙa da danginmu na Maiduguri, ka kenan ni ma na sami yaruwa a garin, sai mu yi ta zumuncin mu hankali kwance. Na ce ban amince ba, haba, ya furta cikin tsawa. Sun kuyar da kai Mira ta tana mai jin ko kashe ta zai yi, ba ta jin za ta janye akan ƙudurinta. Gidan Anti ne ya maida ta, bai ko shiga ciki ba, ya ce zai je ya dawo anjima. Allah ya kai mu lafiya, ta furta a hankali ba tare da ya amsa ba, ya fice gate ɗin da gudu. Ta bai baki Mira ta nufi ciki. Anas na ganin shi, amma kwarjinin matarsa ya hana ni isa gare sa, balle har na yi masa bayani. Anas na gan shi, amma kwarjinin matarsa ya hana ni isa gare shi, balle har na yi mishi bayani. Cikin zubar da hawaye ta furta hakan. Ki zama mai haƙuri Fina, na ce miki yanzu zaki gan shi ya dawo. Ai saƙon da kika so ma tura masa ya isa gare shi. Jan majina ta ta kife kanta saman tebur, cikin wani irin murya mai ban tausayi take ce, Momi ta bani tarbiyya fiye da tunanin mai saurare, amma cikin lokaci kalilan son zuciya kai ne ya kai ni na watse wayo rayuwata. Ta kuma sakin kuka. Shi dai Anas tagumi ya zuba don ya rasa bakin magana. Motsin turo kofarsa ne ya saka suka miƙe a tare. Ido ware yake dubanta, takowa ta so mai cikin rangaji, tana isowa ta cakomiyar rigarsa. Me yasa sanda ka ganni ka kasa ɗauke idanuwanka? Me yasa ka zamo rayuwata dafi mai barazanar kai ruhi na barzahu? Me yasa kaddara ta zo ta sanadinka? Me ya dalili? Me yasa Muhammad? Tana magana ne cikin matsanancin kuka da ƙaraji tana jijjiga shi. Kallonta kawai yake yi, ya kasa yunkurin komi domin san bai fahimci inda zantukanta suka dosa ba. Sakinsa ta yi tana mai kaiwa a ƙirjinsa duka da hannayenta. Rantsa idanuwa yayi, wani makaki na taso mishi. Baka da amsoshin tambayoyina ko Asim? Dama na san hakan zai faru saboda komai kai ado ne, yayin da ni kam tambarin da kai mun ya zamo tabo a gare ni wanda zai ta bibiyar rayuwata har abada. Please Safina, me damuwarki? Ya furta cikin jarumta. Kai ne damuwata saboda sanadin illar da kai mun, gashi nan momi na tana kwance ba lafiya sakamakon wulakancin da dangin daɗi na suka yi mata. Ka jefa zukatan mahaifana cikin kunci bayan ka jima da jefa tawa ciki. Ai tsakanina da kai Allah ya isa. Ke ya ishe ki haka. Ta yaya zaki zo kina jifa na da kalaman ɓatanci alhalin ban san meye laifina ba? A ina na san mahaifanki da zan yi masa abun ɓatanci? Shin wai shekaru nawa rabona da ganinki? Kuma rayuwar da muka yi kwana ɗaya kacal har ya isa ya zamo abun ɓatanci da zaki tsire ni kina kawo min haukan banza da wofi? Cike da fushi yake magana cikin nuna ta da yatsa. Ka gani ko Anas? Na ma na faɗa ma abin da zai dogara da shi kenan. Tarayyar kwana ɗaya. Cikin gunjin kuka ta furta tana mai fuskantar Anas. Abokina, ka natsu ka saurare ta. Hakan shi zai sa ku warware matsalar ku. Matsalar ta dai, dan ni ban san komai a kai ba. Ban san ta ina aka hau ba, domin haka ban san ta ina zan sauka ba. Ban san ta ina za a sauka ba. Kai ko kake da masaniyar komai, dan na san ka tuno ranar da zaka kai ni club a birnin Dabo lokacin sanda muka je bikin abokinmu Huzaifa. Shiru yayi, abin da ya kuma bawa Anas damar ci gaba da cewa, in ka tuno to ta nan aka hau, dan haka saukan ne ya rage muku. Ya lalubo ya mika masa. Amsi key ɗin nan, in kun gama ka kulle mun ofis, ka bawa masinja ko mai gadi ya ajiye mun. Da kallo ya bi hannun Anas sai kawai ba tare da ya amsa ba. Ya ajiye masa a saman tebur ya fice yana mai cewa Fina, ki tabbatar da kin yi masa bayani yanda zai gane, ba wai ki lalace wurin yi mishi kukan banzan nan ba. Kallon ƙofar da Anas ya bi yayi na wani lokaci, sannan ya maida dubansa kan Fina wacce take tsugune sai riska kuka take yi. Rantsa idanuwansa ya cike da tashin hankali. Ya sattaru, Allah ka suturta ni, ya furta hakan a hankali. Buɗe idanunsa ya kuma yi akan da tamkar walƙiya haka lamarin.
Da ya faru ya dawo masa a cikin kwakwalwarsa. A wani yammacin ranar Asabar tafe suke cikin mota cike da nishaɗi sakamakon ruwa da aka tsuga ya saukar da iska mai sanyi. Abokina, ni fa club na nufa. Dan can zan fi samun daidai da muradina. Wataƙila ma har biyu zuwa uku zan more a lokaci ɗaya. Allah Anas, kai banza ne, mayan mata kawai. Wadda mace ba ta taɓa isar ka. Yanzu in ba doki ba waye zai ce wani in ma da hali har mata uku a rana guda? Me ya naka a ciki? Kawai malam ka sauke ni a kulab ka yi gaba, dan na san matan kulab ba irin ajin ka ba ne. I, faɗi ka ƙara, ni ɗin na daban ne. Dan haka duk wacce za ta san sirri na sai ta zamo ɗaya tamkar da dubu. Bana tarayya da kucaka kamar kai. Dariya Anas ya sanya. Asim ya kai masa duka cikin murmushi. Har sun wuce ya dawo a hankali ya fakin gefenta. Wani ya latsa tebur da shi. Ina zuwa? Ina zuwa aboki haka? Ya ce kai dai ɗan tsaya, na ga wani kaya ne zan je in taya. Oke, tafi ka gwada sa'arka kuma ka yi sauri, ka ga dai magariba ta gabato. Kada kallo ya tsere ni. Banza kawai. Abun ai a jam'i ya kamata ya zo. Banzaye dai. Duka Asim ya kuma sakar. Fita ya yi ya isa wajenta, ya ce ‘yan mata ina zuwa ne da wannan yamman haka, ga kuma garin da sanyi. Kallo dai ta musu ta ji jikinta ya saki, wani abu ya soke ta. Lamarin da take ciki ya kuma hauhawa. Hanzarin kau da kai gefe ta tare da amsawa dai inda Allah ya nufa. Wani murmushi ya saki mai sauti ganin ashe irin tasa ce. Mai tsaya sanya ya kamo hannunta zuwa mota. Ita kuma ta biyo shi tamkar raƙumi da akala. Bayan mota ya buɗe mata ta zauna, ya koma mazauninsa ya tashi motar. Sunana Muhammad Asim Hashim, haifaffen garin Zaria ne, amma mazaunin Kaduna. Ina tare da abokina, ya dubi Anas. Ni kuma Anas Abdulmumin, Bakano amma mazaunin birnin tarayya Abuja. Gyaɗa kai ta cikin sanyin murya ta ce, ni kuma Safina Umar Sultan Eriola, hutu na zo Kano wurin ƙanwar daɗina. Masha Allah, mu ma biki muka zo na abokinmu. Sai Asim ya ci karo da abincin ruhinsa. Yar dariya ce kawai ta mai da kanta gefe tana kallon kai da komowar jama'a. Har suka sauke Anas a kulob bata waigo ba. Alama da hannu Asim ya yi wa Anas da ya tafi kawai. Ya ku shige kulob, shi kuma ya ja ta zuwa hotel mafi tsada da ke birnin Kano. Cikin amincewarta Asim ya same ta yadda ya so, sai dai ya shiga ruɗanin ganin yadda ta ji jiki, duk da ya so kamar ba shi ne ya so saninta ba. Amma yadda take kuka da tsoro da ya bayyana mata ƙarara, sai ya soma wasuwasi akan ko shi ne ya fara saninta. Da ƙyar ta shiru cikin ajiyar zuciya barci ya ɗauke ta. Shi kuwa ta sa ta yi a gaba ya ta kallo, wani abu mai kama da santa na shigarsa a sannu. A haka barci ya gaba da shi ba tare da ya sani ba. Ko da ya farka lokacin ƙarfe 7 na safe, a gaggauce ya kintsa tare da gabatar da sallah, sai lokacin ya lura da babu Safina a ɗakin, sama ko ƙasa ya neme ta cikin hotel ɗin babu ita. Cike da fargabuwa ya nemo Anas suka ci gaba da neman ta a cikin garin Kano, amma ko mai kama da ita ba su gani ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai motsa bakinsa ya ce, kin so kama min zuciya domin har Yola mun je neman ki ba mu gan ki ba. Sai da ƙyar Allah ya cire min ki. Don haka kin ga ke ce kika cutar da ni, amma ko da wasa ban yi miki Allah ya isa ba. Ai in ma ka yi min kanka zai koma, domin asalin cuta ka cuce ni. Fina, mai Asim ya yi miki wai? Cikin tsawa ya tare maganar tata. Ciki, ta amsa masa ita ma da tsawa. Juwa ce ta soma ɗibar sa, ya saurin zama kan kujerar da ke gefensa. Wani irin ciki? Ya furta cikin rawar baki. Akwai wani ciki ne wanda ya wuce na mutum? Cikin mutum ka yi min, yanzu haka ɗiyarka na nan 'yar shekaru 3 da wata 1. Wannan dalilin ya sa na zo gare ka don ka san yadda za ka yi da ita. Saboda rashin cikakken ginshiƙinta yana neman illata min uwa. Haka kuma za ka iya toshe min ƙofar yin aure cikin 'yanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin mummunar ƙaddara ce ta afko min rana tsaka. Allah na tuba ka yafe min zunubaina. Cikin tsiyayar hawaye yake furta hakan.
Ita ma Fina tausayinsa ne ya kama ta, duk da tana cikin tashin hankalin da ya fi nashi. Amma Safina, ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiya, da gaske ni ne mahaifin ɗiyarki? Billahi azim kai ne ubanta. Me ya hujjarki a kai? Kun yi kama da juna, kuma daga kanka ban kuma keɓewa da wani ɗa namiji ba. Ko kin san na san ba ni na so ma sanin ki ba? Na sani, illar da ya min ne ya ja na kuma aikata wani kuskuren a karo na biyu. Me kike nufi, ban gane ba? Tashi tsaye ta juya masa baya ta soma cewa Wes yaron abokin daɗi ne. Sun yanke za su haɗa mu aure, ganin mun haɗa kanmu soyayya mai zafi muke gwada junanmu, na haka gidanmu ba ya da shamakin shigarsa. Ko su momi na ko ba sa nan, saboda amincin da ke tsakanin mahaifan namu yana shiga. A wata ranar Juma'a, lokacin su momi sun tafi umara, Wes ya kawo min ziyara kamar yadda ya saba. Lamarin da ya kai mu da hira har cikin bedroom ɗina, abin da ba mu taɓa hakan ba. A wannan rana kaddara ta ta farko ya soma, domin kuwa sai da ya san ni ɗiya mace. A nan gidan namu, na yi kuka, kukan da ba shi da amfani, baƙin ciki na ɗaya na wulaƙanta kaina a cikin gidanmu, duk wadda tarbiyyar da momina ta bani, amma sai gashi lokaci ɗaya soyayya ta ja ni na watsar da ita. Kuka mai cin rai ta sanya har sai da Asim ya ce haka Allah ya so. Tun daga lokacin Uwais ya soma takura ni akan sai mun ci gaba da mu'amala, amma na bijire mai. Wannan bijirewa shine ya haddasa rashin jituwar mu, soyayyar mu ta juye ta koma kiyayya mai tsanani. Lamarin da ya ɗaga hankalin mahaifanmu, sannan sun yi mana tambayar duniya mun ki sanar da su musabbabin faɗan namu. Akan dole suka janye maganar haɗa mu aure. A ranar na yi kukan nadama mara amfani, sai kuma Uwais ya soma takura ni da waya, yana ci min mutunci tare da kirana da sunayen ɓatanci kala-kala, wanda dole ya sa na canja SIM da akawun na social media. Shine fa na samu sauƙin tijararsa. Bayan watanni 3 da na tabbatar da ban da ciki, na yi hamdala ga Allah tare da ƙudurin tuba. Na shirya na zo Kano wurin ƙanwar daɗi, na zo da sati 2, Uwais ya biyo ni, ya ta rarrashi na akan na amince mu yi aure, ya tuba. Ni kuma na ƙi saboda lokacin ya fitar min daga rai, bana ra'ayin aurensa, domin na san ko an yi auren ba zai kai ni ko ina ba, saboda na wulaƙanta kaina, zaman zargin juna za mu riƙa yi. Kwanan biyu da zuwa ya matsa min sai mun fita ganin gari. Na ƙi, sai da Anty Aina'u ta sanya baki akan dole na bi shi. Muna ta hira sama-sama a wurin dan na kasa sakewa da shi. Ya tafi ya amso mana jus. Ina gama shan jus ɗin na ji jikina ya canja. Kallonsa ne cike da zargi. Ya rage min gira tare da cewa, "Baby, kina jin barci ko?" Daga kaina ne alamar amsa mashi, sabida wata iri nake ji a jikina. Cikin murmushi ya bar wurin yana sanar min zai nemo ɗakin da zan kwanta. Na gano manufarsa sarai, shi yasa ina ganin ya ɓace wa ganina ne hanzarin barin wurin. Na nufi wata hanya na fito babban titi inda na haɗu da kai. Nema na da kai baka ganni ba guduwa ne tun da asuba. Bayan na yi sallah na ɗauki kuɗi a wallet ɗinka wanda na san zai ishe ni kuɗin motar zuwa Yola. Dan daga hotel ɗin direct tasha na nufa na samu motar Yola. Sai da na isa gida sannan na sanar da Anta Aina'u. Ta yi ta faɗa wai na ruɗa su har sun soma sanarwa a gidan rediyo da TV. Ita da Uwais an soma cikiyata. Ni dai kawai haƙuri na bata. Mun yi zurfin ciki ba wannan karan. Ban yi zurfin ciki ba wannan karan dan na sanarwa da momi dukkan labarin kaddarar da ta same ni. Ta yi bakin ciki sosai, a ƙarshe ta fawwala wa Allah bayan ta sanar da daɗi, shi ma hakan ne ya sa ya dangana. Sai dai sun sanya min tsaro mai tsauri akan kai kawuna. Wasu momi ta ci masa mutunci wanda kunyan idanuwanta ya sanya shi barin ƙasar ya koma wurin da ya girma, wato UK. Mafarin tashin hankali na ya soma ne a wani dare da na kwana ina amai. Kafin safe na jigata. Drip momi ta ɗora min cike da tashin hankali domin ta yi min test ta gano ina da ciki ɗan wata 2. Ƙarin tashin hankalinsu shi ne ban san inda za su nemo wanda ya min cikin ba, kuma ba za su yi kisan kai ba. A ƙarshe dai suka tsaida da shawarar in bar ƙasar kawai kafin su nemo mafita. Cikin satin daɗi ya min biza na bar ƙasar zuwa Cameroon wurin abokin kasuwancinsa. A can ne rainon cikin ba tare da kowa ya sani ba daga cikin danginmu. Da na zo haihuwa CS aka yi min domin damuwar da nake ciki ya hana ni samun kuzarin yin naƙuda.
Uncle Nasir da matarsa Nabila sun yi rawar gani cikin lamurana domin sun bani kulawa ta hakika. Sun nuna soyayya ta mai tarin yawa. Ni da Baby Khadija, wacce da sunan momi na nake kiranta da Haifa. Uncle har ragon suna yanka mata, kuma danginsa suka taru sosai don murnar suna. A haka na ci gaba da rayuwa tun ina kuka akan ƙaddarata har na barwa Allah. Momi da Daddy sun zo ganina kuma sun ji daɗin ganina yanda hankalina ya kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.